Ya ce shi zai shar'anta wa mutane dokoki, ya halasta musu, ya haramta musu, to wannan ya ƙetare iyaka. Isa wani malami yake cewa a tsawagit guda biyar ne, suna da yawa amma manyan biyar ne. Na farko Iblis, shine shugaban gangararru, dan ba wanda ya kangare kamar Iblis. Shi yasa an ka kangare ma Allah, ai Iblis kai koyi da shi, ba wani sabon abu. In ka ba Allah an riga ka, in ka saba Allah an riga ka. Duk shedancin da mutum zai yi an riga shi, duk abin kirkin da za ka yi an riga ka. Shi sa wani wace ya daina sallah, so ne ce to kai da ka daina sallah, shedan Iblis ya fi ka. Ta kaka Iblis ya fi ni? Aka ce Iblis ya ƙi yi wa Annabi Adam sujada ne, kai kuma ka ƙi yi wa Allahn Annabi Adam sujada. Da haka kenan ka ƙetare shaidan, ka ƙetare Iblis. Shi Iblis ta aka yi wa Annabi Adam mai sujjada da umarnin Allah. Da ya yi sujjadar ba Adam yayi wa ba, wayewa Allah, saboda Allah ne ya sa shi. Kai kuma Allah za ka wa fa ka ƙi. Da haka kai da ka ƙi wa Allah sujjada da shaidan da ya ƙi wa Annabi Adam sujjada, wane ne babban shaidan a cikinku? Kai da ka ƙi wa Allah shaidan shine kai ne babban Iblis. To saboda haka shaidan ba irin banda ya ziga mutum ya kangare wa Allah.